Wow, ana wata ga wata, domin fa yanzu haka Ilu ya riga da ya amince da soyayya Aliya, ya karɓe ta hannu biyu domin ya fahimci cewa idan har suna tare da Aliya fa lalle babu shakka arzikinsu wato zai bunƙasa, sannan kuma wato tattalin arzikinsu zai bunƙasa, haka zalika kasuwancin da suke zai girmama sannan kuma ya bunƙasa. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka ya ce in dai har maganan so ne kawai ya amince yana santa, sanadiyar wato farin ciki da ya yi da kuma wato daɗi da ya ji akan abin da wato Aliya ta yi musu. Lalle babu shakka a yanzu dai haka wato mun san da cewa fa Ilu ji yake kamar an sa shi a cikin aljanna. Sanadiyar mun san da cewa sun riga da sun karɓi wato miliyan 15 ɗinsu, sun je sun kai za su karɓi maganin bindiga, sai aka damfare su. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka ba su da wato sauran kuɗaɗe a jikinsu, sun shiga cikin garari, babu abin da yake musu daɗi. Kuma mun san da cewa wato Aliya fa ta kira shi a waya ma bai ɗaga ba. Wannan shi dalilin da yasa suka je suka siyar da motansu domin su ɗan samu wato wayansu kuɗaɗen da za su yi wato hidimomin gabansu da shi. Sai dai a daidai lokacin da suka dawo gida, mun san da cewa Aliya ta bi su wato harshen gida, tasa aka yi sallama da wato Ilu. Bayan Ilu ya fito ne, a nan ne ta zo mai da wani wato al'amari, ta buɗe mai wato ta watsa mai a fefe, sannan kuma ya fahimci cewa fa lalle babu shakka Aliya abokiyar wato tarayya ne, sannan kuma tarayya da ita hakan zai jawo musu nasarori da kuma wato ƙaruwan arzikinsu da kuma bunƙasar arzikinsu. Ashe fa Aliya ba tare da wato Siraba da Ilu sun sani ba, mun san da cewa wato wayannan kuɗaɗe da ta ce su je su karɓa, wannan miliyan 15 ɗin wato da suka bayar kan cewa ai kasuwancin sola, ashe aro musu ta yi. Ashe ba wai nasu ta sa a ba su ba. Shi wancan wanda aka riga da aka karɓi wato wayannan kayan sola, alhamdulillah, ashe Aliya ta riga ta sa a siyar. So kuma bayan an riga da an siyar an samu riba masu yawa. Wannan shi dalilin da yasa ta je wato ta siya musu gidan gonan da suka yi ciniki da wani bawan Allah, ta siya musu. Sannan kuma a yanzu haka wato kuɗi zuriyansu sun rage wajen miliyan 3 zuwa miliyan 4, wato riban da suka ci kenan, wanda a yanzu haka yana hannunta, sannan kuma ta tabbatar da cewa za ta ba su wa'annan kuɗaɗe. Wannan shi dalilin da ya sa wato ta gaya Ilu kan cewa ya kwantar da hankalinsa. Ilu ya shiga wato cikin farin ciki, wanda mun san da cewa a cikin wannan ƙayataccen shiri na Zafin Nema fa mu taɓa wato tarar da Ilu ya shiga irin wannan farin ciki ba. Sai dai kuma a daidai lokacin da ake ba wato Ilu wannan labari, mun san da cewa Rabe baya kusa, sanadiyar ita daman Aliya ta fito ta ga wato iya Ilu sanadiyar san da take mai. Wannan fa shine dalilin da yasa a yanzu haka take ta mai bajinta, so take ta shiga jikinsa kuma shi ma ya amince kan cewa yana son ta, sannan kuma zai aure ta. Ita fa Aliya bai dame ta ba ko ya kai ta ƙauye da dai sauransu, duk da ya gaya mata a baya kan cewa fa a yanzu haka ko da ya aure ta din ma lalle babu shakka ba za ta ji daɗin zama da shi ba, sanadiyar neman kuɗi yake, kuma duk wajen da wato kuɗi yake yana bin kuɗi, fa ya iya zama a kowane gari. So iya ƙauyen Tunga shine garin sa, ko da ma wani wajen ya je, lalle babu shakka duk daren daɗewa zai iya dawowa wannan ƙauye da ya bari, shine ƙauyen da aka haife shi, sannan shine ƙauyen iyayensa. Saboda haka ba zai iya barin wannan ƙauye ba gaba ɗaya, amma duk wani gari da zai zauna zai iya barin wannan gari. Wannan shi dalilin da yasa Aliya ta ce mai fa ita ba wannan ba ne matsalar ta, idan har zai amince kan cewa din yana son ta sannan kuma zai aure ta, to lalle babu shakka masha Allah alhamdulillah komai ya zo daidai. Ashe Aliya tana son wato ci gaban Ilu sanadiyar sanda take mai, kuma a yanzu haka Ilu ya riga da ya fahimci haka. Sai dai kuma Saude fa bata ji daɗin haka ba, sanadiyar ana yi musu bidiyo ana turawa ita Saude a gida, ana so wato a raba tsakankanin su, duba da ganin cewa ita daman Saude matarsa ce, ya riga da ya aure ta, so yana so ya yi kishi mata kishiya ne da Aliya. Sai dai kuma Saude ta damu, sannan kuma tana kallon cewa idan har Aliya ta shigo gidan Ilu so za ta iya raba su. Wannan shi dalilin da yasa hankalinta ya matuƙar tashi. Kuma mun san yanayin yadda Saude take matuƙar son Ilu, mun san da haka. Kuma fa Saude ita ce silar wato shigowan birni da su Ilu da su Rabe suka yi, sanadiyar rashin mutunci da aka yi musu a daidai lokacin da suke neman auren wannan yarinya, aka kama nuna ba za a ba su ba wato sai mai kuɗi. Wannan shi dalilin da yasa su ma suka ga cewa gwanda su yi zuciya su fito su zo su nema. Lalle a cikin wannan ƙayataccen shiri da akwai darasussuka kala daban-daban. Sannan kuma Mato a yanzu haka mun san da cewa yana munafintar su Rabe da su Ilu da kuma wato mahaifan su Rabe da su Ilu din. Sai dai kuma yayansa ya tabbatar mai da cewa fa ya yarda da shi, amma idan har ya sake daga baya ya ji labarin cewa wato a cikin abubuwan da suke faruwa akwai sa hannunsa, to lalle babu shakka zai ɗau mummunan mataki a kansa. A yadda wato Mato din ya tabbatar mai da cewa ma babu wani matsala, kuma mun san da cewa ƙarya yake, amma mene idan har wato ɗan uwan nasa ya kama sa, mun san da cewa zai ɗau mummunan mataki a kansa. So me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa? Sannan kuma a yanzu dai haka wato ita Salma fa ta amince kan cewa za ta aure Sanda sanadiyar wato a Hannun agogo da yake komawa baya a sakankaninta da Rabe. Tana son shi, ba wai ba ta son shi ba, amma sanadiyar wato cin mutunci da su Alhaji Dangana suke zuwa siyo iyayenta, wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka take neman ta canza ra'ayi. Kuma fa su Alhaji Dangana ba su ba ne iyayen Rabe, ita bata sani ba ne. To amma da zarar ta sani, mun san da cewa za ta fahimta, sannan kuma za ta dawo. Amma kuma ta yi gaggawa yanke wato hukunci, mun san da cewa haka so ya gada. So amma dai kuma dai mene, za mu so ku yi mana wato comment game da ra'ayinku. Sannan idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan ta like idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, domin hakan ne yake tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sanda ya kasance cikin farin ciki da wato ya ga cewa Salma ta amince za ta aure shi. To amma maganar gaskiya, bai kamata shi ma ya saki jiki ba, sanadiyar fa ba shi ba ne asalin wanda take so. Maganar gaskiya kenan. Saboda haka zai iya da na sani da kuma nadama a baya, domin za ta iya ƙara canza mai. Mun san yanayin yadda mata suke. So wannan ɗin ma kawai ta je ta nuna cewa za ta aure shi ne sanadiyar akwai fushin shi Raben wato a ranta. Kun ga kenan wannan shi dalilin da yasa muke tunanin cewa daga baya za ta iya canza mai, za ta iya wato bijire mai. So amma me ra'ayinku? Kuma waye ne fi burge ku a cikin wannan shiri? Sannan waye ne fi ɓata muku rai? Kar fa ku manta, wato Ilu ya ce wa Aliya "I love you", wanda har ya tafi yana ta mata wato maimaita mata kan cewa "I love you" ɗin. Ana muka zo ƙarshen bidiyon nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.